Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Insha Allah a cikin wannan bidiyon yau zan nuna maka yadda zaka yi ka samu wani application mai suna Speak Translator. Wato wannan application ba yana da abin ban mamaki, zaka iya translation language da kake so kai. Idan ka duba anan gurin ba, magana zan masa da Hausa ko da English, sai translate din da yaren nake so. Wato wannan application mai wannan logo, bari nuna maka shi, shi ake kira da Speak Translator. Yana da abubuwan ban mamaki, ba iyaka Speak Translating yake ba, har live chat zai maka translating, sannan kuma har kamera in kana ɗaukar mutum yana magana zai maka translating da wani yaren da ba shi kake yi ba. Amma yana da buƙatar kai mun subscribing, kai mun share din wannan bidiyon idan bidiyon ya burge ka. Idan yau ne farkon zuwa ka wannan channel na, ina da buƙatar nan Allah kai mun subscribing, kai share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wato wannan bidiyon ba zan nuna maka ta da zaka yi kai downloading din application din kuma daidai zaka dinga amfani da shi. Misali, kai kana so kai yare kuma yaren nan baka iya jinsa, kuma kai kana so lalle ka ji wannan yara. To a daidai gurin nan za ka ga ba ina da Hausa anan, nan kuma ina da English. Wato ina ne maka wata na maka alama ba in Hausa ne da English. Wato in na masa Turanci, na ce masa yi min wani abu, misali zai min abin da nake so. Daidai inda aka rubuta wajen microphone nan ba, ina ne maka wuta maka nan, shi zaka taba kawai kai abin nan. Misali kaga na ce masa "Good morning, my friend." To bari ga abin da zai ce mu. Sorry, na ma yi maganganu da bari in sake maka recording, bari in sake recording da again. In na zo na ce "Good morning, my friend," ko na ce masa "Good morning," ina ce masa "Good morning, my friend" ko "Good morning," zai ce min, zai fasara mishi "Good morning, my friend." To bari ka gani, sai ka taba daidai inda aka gudu, zai maka rubutu ya faɗa a wanda ka rubuta. Misali ya ka taba, ka clicking din shi. To kana clicking zai rolling ya translate din shi a Hausa. Ga can a sama ya riga ya rubuta min "Barka da safiya abokina." Wonderful. A wannan bidiyon ba zan koya maka daidai zaka ka iya fasara duk wani yaren da kake so kai. Kaga ne nan gurin ba, sorry, bari sake maka watermark. Daidai nan gurin bari sake maka watermark. Kaga ina rubuta min "Barka da safiya abokina." So idan kana so ka yi ma'ana magana da Hausa kuma ya translating da English, kaga za ka koyi yare cikin sauki. Ba wai iya yaren wannan ba, za ka iya yare da yawa, za ka iya koyon yarurruka da yawa. Wato ba ina so ka je Play Store. Bayan ka je Play Store, ka je ka rubuta Google Speak Translator, wa sorry, Speak Translator apps. Google yana da nasa. Wannan abin da bambanta da Google, na Google baya irin waɗannan abubuwan na ban mamaki. Wato wannan shi yana abubuwan da kai da baka san ma da su ba. Misali live chat, bari dai mu shiga ciki mu downloading ɗinsa in gwada maka abubuwan da ke ciki. In ka rubuta mata speak, bayan ka rubuta speak sai ka sa masa translator. Wato in ka rubuta translator din ba, akwai abubuwan da za ka gani da yawa a ciki. To amma zan nuna maka wanda ya kamata kai downloading. In kai downloading ɗin su successfully, wancan na farkon nake so ka je ka ɗauko kai downloading na farkon na Speak Translator. Wato shi mutane suka fi amfani da shi. Sorry, na shiga Google Translator. Ba Google Translator nake so ka shiga ba, ina so ka shiga wancan ne. Bari in kuma baya nuna maka wancan. Wannan shine Google din Translator, amma ka yi amfani da wancan din dan ya riga da ya fi Google Translator, saboda akwai abubuwan da yake da yawa a cikin saki a Google Translator babu. Wato wannan na farkon, bari maka watermark da yadda zaka yi fahimci yau. Wannan shine zaka je ka ɗauko, ka gan shi. Idan kai clicking din shi kama ka ya rubuta maka speak and translating voice typing. Ko ma me kake so zaka iya kai live chat da waye da irin su kamarin mutum, kana ɗaukan mutum a waya yana yin Turanci kuma kai ka je waya tana yin Hausa. So kar ka damu dai, ka bi ni a cikin wannan bidiyon. Bayan ka da ka riga installing nashi successfully ya hau wayar ka, sai ka zo ka buɗe shi kamar yadda zan buɗe. Zan yi clicking kamar haka na buɗe. Yana da ad a kansa, ma'ana ad sai yana fitowa. Lokacin da ad ya fito sai ka yi ƙoƙari ka bar shi tukuna. In ya riga ya gama sai ka je ka fara, saboda idan wannan ad na fito ta wannan ne suke din samun kuɗin su har da suka samu suka yi muku wannan application. Bayan ka clicking nashi haka ya fito yana nuna maka ma haka yana loading. Ka bashi ya gama 200, zai gama loading 200. In ya riga ya gama loading ba, so za ka ga zai ka ce masa start. A daidai nan gurin da aka ce start nan za ka taba start. Kana taba start, to wannan ad ne ya fita ya fito, ba ruwanka da shi. In ya kai 5 second ya kai cancel, ma'ana AdSense da suke sawa talla akan application din nasu, sai kai cancel. So ka duba da kyau, na farko akwai Speak Translator, sannan na biyu akwai voice translator, sannan akwai chat live chat. Kaga live chat na yawan nan watermark shine live chat. Wannan shi ake kira da live chat translator. Idan mutum ana yin live a wayar kamar ana kana kallon abu live, zai iya translating into language ɗin da kake da buƙata ya translating nasu, English, China, duka dai language ɗin da ka gani a ciki zaka iya zaɓa da kake so ka yi. Wannan kuma shine camera translator, wannan kuma shine voice translator, sai kuma speak and translator na ƙarshen na san sama kira. Wato in gaya ma ba, wato hi camera translator, wato kana ɗaukar mutum yana yin wani yare, kai kuma yaren ka kake fasara maka, yana fasara maka. To yanzu na shiga speak and translator, ina so in sake gwada maka mamaki. Ina so ya sa in sake masa magana, ma'ana na yi masa magana da wani magana na Turanci kuma ya fassara min shi da Hausa. So "Good morning, my friend."
So bari ka gani, "Good morning, my friend." Gashi nan, "How are you?" So "Good morning, my friend, how are you?" To bari ka gani.
Sorry, yayi Indiyanci, bari in mai da shi Hausa saboda wannan Hausa ne. Bari in mai da shi Hausa.
Abokina, ya kake? So wannan shine Hausa, ka gane? So a daidai nan gurin ma na riga na zan sa masa yare. Yarurrukan da zaka in ka taba daidai gurin inda kai voice din, zaka ga yarurruka ga sunan na ta taba maka rolling yarurruka da yawa. Yare da yawa, kai mistake yayin da kake so da shi zaka ɗauka. Duk wanda kai magana da shi translation into mai dama dama, in kai magana can zai translate into hagu. Ko ina zaka iya taba kai translating din shi da shi da wani yara. So kaga hanya ce ta dama da zaka iya samun ka koya Turanci ko koyi wani yare wanda kai yaren kake ganin ya burge ka, kawai sai dai aje ka iya shi. Kaga nan gun Hausa daman sa ya India. So wannan bari at this sai ka dan bashi lokaci kaɗan, 5 second, 5 second ad zai zo ya kai cancelling. So a daidai nan gurin an riga da an sa Hausa. So kana zuwa nan ka taba shi, ka ganin Hausa, ganin ga English. So idan ne Hausa ne zai mun. So misali, "Good morning, my friend, how are you?" So "Good morning, my friend, how are you?" Bari mu je clicking, sai mu taba shi kamar haka. So kaga abin da ya rubuta ma, "Good morning, my friend, how are you?" Ya ce maka barka da safiya abokina, ya kake? Wonderful things. Kada ku manta kuna AAK wani hannun injiniyan Arewa Computer. Idan bidiyon nan ta burge ka, dan Allah ka mun subscribe, sannan ka mai share wannan bidiyo. Wato haka zaka yi ma live chat, haka zaka yi wa video camera, haka zaka yi voice only, voice translator, haka zaka yi wa speaking and translator. Wato ya kama gana ma da kake zaka iya translator ɗinta. Sannan baka iya Turanci ba, misali zaka je kai zaka yi Hausa, kai Hausa, kai Hausa, kai Hausa, sai ka je kai voice translator, ma'ana kai voice din, sai ka tura masa ya translator din, sai ka tura sai aje ai ka iya Turanci. A haka aka kana bin haddace abin da kai haika ga ka iya Turanci ko ma dai wanda yare. Ka ga nan gun English ne, na ce masa "Hi daddy", na ce masa baba, ya ce min daddy. Ka gani, daddy, na je na ce masa daddy, ya ce min baba. A na ce masa daddy, ya gaga ce min baba. Na ce baba kuma na ce min daddy. Su kaga haka zaka dai kai translating din shi da kowanne irin magana kake so ka yi, ka zaɓi yaren da kake so ka yi da shi, sai ka yi shi. So in kai shi kamar haka zai riga da haka, ko live chat, ko kuma camera translator, ko kuma voice translator, ko kuma mai speak and translation. So wannan a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel nan, ina da buƙatar nan Allah kai min subscribing, sannan kai min share wannan bidiyon. Idan bidiyon ta burge ka, dan Allah kai ƙoƙari kai liking, kai sharing, shine zai ƙara min ƙwarin gwiwa wajen yi muku abubuwa. Kamar da ganin gun English ko China kuma me da kake so, ga language, language, language da kake so kai choosing, shi za ka yi choosing language da suke so su yi adding, za su sake yin adding. Mu dai mun yi ƙoƙari, an riga da an yi adding din Hausa language a cikin wayannan yarurrukan. Da haka nake cewa idan har ka san bidiyon nan ta burge ka, don Allah ka yi mun subscribing, kuma sannan ka yi mun sharing din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Kada ka damu da ad da yake fitowa a ciki, 5 second sai kai canceling, ka ci gaba da aikin ka. Wannan ad din da yake fitowa shine za su daɗin ci gaba da kawo muku manya-manyan abubuwa. Don haka ka dai yi mana subscribe, kai sharing wannan bidiyon. Arewa Computer sign out.